Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Sultan tana cewa Aliyu, dan Allah kar ka ƙara min zancen shi. Yace dole ne miki zancen shi, kasancewar shi dan uwanki na jini. Na faɗa da faɗa na ce ka fita, ga ka shaƙe min wuya akan ka kira min shi, ga ka gaggaura min mari, ko kuma ka yi min abu mafi muni akan ka yi min maganarsa. Na tsare shi, tsana haƙiƙa wacce babu sulkin tausayi a cikinta. Ba tare da ya ce komai ba ya fita, a ran shi yake tunanin tabbas akwai alamar tambaya akan halayyarta. Na bi shi da riƙe idanu ina sauke ajiyar zuciya. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Washe gari da misalin ƙarfe 9 na safe muka isa airport, da tsananin kewar 'yan uwa da abokan arziki muka bar Yola. Kamar yadda muka zo dawowa ma seat number ɗin mu ɗaya da Hakim, nashi 16 nawa 15. Ganin yanayin da nake ciki yasa Amita ta canja mishi seat ta zauna tare da ni, shi kuma ya zauna tare da Aliyu. Muna tafiya muna fira cike da farin ciki. Amina sona da gaskiya da haƙiƙa. Ƙarfe 12 muka sauka a Nnamdi Azikiwe International Airport. Babu ɓata lokaci jirgin mu ya ɗaga zuwa Kano. Ƙarfe 2 daidai muka ƙarasa gida a gajiye. Wanka nai da ruwan zafi sannan na kwanta bacci. Sai can yamma na farka ina kallon ɗakina da yake min gizo. Hayaƙi nake jiwa mai ƙarfin gaske. Sai na kalli window, daga nan hayaƙi ke shigowa. Da sauri na sauka daga kan gadon na fita tsakar gida ina kallon abin mamaki. Wato gaba ɗaya part ɗin Aminu ke ci da wuta. Maza na ƙoƙarin kashe ta, matan kuma na tsaye suna hawaye. Sosai ake ƙoƙarin kashe ta amma hakan ya ci tura. Hankalin kowa na gidan ya ƙara tashi domin sai a lokacin muka ga Asal bata waje. Zubewa Ammi ta ƙasa hawaye na zuba mata ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta miƙe cike da ruɗu ta cikin part ɗin nata. Tana jin zuciyarta tana ƙuna tana lugudan daka kamar yadda duk wata uwa take ji lokacin da ɗanta ke cikin hatsari. Hakim ne ya jarumtar da ƙarfin gaske. Tana tojiya hawaye na zubo mata. Hakim, ƴata Asal ɗina, Asal tana ciki, ka bari na shiga, gara na mutu wurin ceton rayuwarta. Dadi ne ya jarumtar ɗauko ƙaton ƙarfe yana dukan ƙofar part ɗin wacce take rufe gam, wuta na laso shi tana taɓo shi, ga wani irin gumi da kuma azabar da yake ji. Sai da Hakim ya danƙa Ammi a hannun Mami, Ummu da kuma Mama sannan ya riƙo hannun Dadi. Ya karɓi ƙarfen ya fara dukan ƙofar cikin ƙarfinsa na soja. Cikin hukuncin Ubangiji, wutar ta tsagaita ƙofar ta buɗe. Sai dai uban hayaƙin da ya fito ne ya sa Hakim dawowa baya, idanuwan shi na zubar da hawaye. Kukan Ammi, Dadi da kuma Asal ne ya ƙarfafa mishi gwiwar shiga ciki. Yana shiga ƙofar ta rufe da shi gaba ɗaya. Sumewa Ammi tai, Dadi ya ɗora hannu a kaina hawaye mai dalili. Gabana ne ya mummunar faɗuwa na fara hasashen Hakim a cikin yanayin da na gan shi a mafarkin da na yi a Yola. Ba zan iya zama wuri da shi ba a cikin kowane hali. Na saki siririn tsaki na koma part ɗin Ummu. Na zauna ina ɗaga kiran Al'amin. Cike da dakewa shiga wuta na laso shi yana rutsa idanuwa cike da azaba. Ga hayaƙi da yake ƙoƙarin rufe mishi idanu. A wahalce yake numfashi har shiga ɗakin Asal lokacin ta daɗe da suma, jini na zuba daga jikinta. Cikin sauri ya matsar da fanka da ke ci da wuta ta faɗo ƙasa. Ya yi jarumtar ɗauko ta kamar bebi ya fito. Bakin ƙofar ke ƙara ci da wuta kamar an saka fetur. Cike da tashin hankali ya waiwaya baya. Gumi masu zafin gaske ke zubo mishi. Domin gaba ɗaya wutar gaba take yi ba baya ba. Rinsa idanu yana tunanin shikenan ƙarshen sa ya zo, ya saddakar mutuwa zai gaba ɗaya hayaƙi ne ya shaƙe shi. Ya fara tare hawaye na fita daga idanuwan shi. Ya limshe idanu yana ambatar sunan Allah madaukakin sarki yana mai dogara da imani gare shi. Ya Allah, kai kaɗai ne na dogara. Ya Allah, ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi domin kai ne ke da ikon komai. Ya buɗe idanu da mamaki ya ganin yadda wutar jikin ƙofar ta ɗauke tamkar ɗaukewar ruwan sama. Sai dai ta baya na ƙara ci sosai ya miƙe cike da hanzari ya tunkari ƙofar waje. Sannan ya ɗauki Asal ya fita da ita. Yana fitowa wutar ciki ta ƙaraso bakin ƙofar. Sassanya ajiyar zuciya kowa ya sauke lokacin har masu kashe gobara sun zo. Cikin lokaci kaɗan wutar ta mutu sai dai ba su tsira da komai ba. Yana fitowa da ita shi ma ya faɗa a ƙasa. Kanshi ya bugu da dutse ya fara zubar da jini kaɗan kaɗan. Asibiti aka wuce da su cike da tashin hankali mara misaltuwa. Gaba ɗaya 'yan gidanmu sun wuce ba da ni ba da ke falon Ummu da kuma Ammi da ke bedroom ɗin Ummu tana baccin wahala. Kallon wuri ɗaya ke ba tare da ya ƙifta ba. Ya ɗaga hannun shi ya ɗora akan bracing ɗin da ke kan shi. Sauke ajiyar zuciya yana ɗora nazarinsa akan mizanin hankali. Ya fara tunani mai zurfi game da abubuwan da suke faruwa a gidansu masu kamanceceniya da juna da wata fuska.
Hakika shi musulmi ne kuma ya imani da kaddara. Sai dai akwai abubuwan da suke faruwa wanda suke ɗaure mishi kai, suna tsiyayar da ruwan kanshi. Abu na farko shine rasuwar Nuran, wacce ta fi kyau a ɗora ta akan sikila. Gawar Nuran da ta yi kama da wacce mota ta buge ta fi kama da wanda aka cika wuka a ciki, sannan aka mishi lahani a fuska da sauran sassan jikin shi. Idan hasashen shi ya zama gaskiya, menene ya kashe ɗan uwan shi? Miƙewa ya zaune yana nazari game da halin Sultana. Tabbas baya son halinta kuma baya son magantuwa da maganarta, sai dai ya zama dole ya nazari a kanta. Tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ciwon ta kaɗai ya isa ya tabbatar mishi da hakan, domin ya fi kama da sihiri kamar yadda yake tunani tun farkon lamarin. Ya ƙara sauke ajiyar zuciya yana tunanin me haka, wa yake da hannu akan abubuwan da ke faruwa da Sultana. Na uku da huɗu su ne gobar da suka yi yanzu, wacce ta lashe maƙudan kuɗin Daddy masu yawan gaske, wanda yake son saka hannun jari a wani multinational company. Burin Daddy a kullum shine ya zamto na ɗaya daga cikin shareholder ɗin kamfani, sannan bai da maganar da ta wuce hakan. Sai kuma Asal, wacce aka daki gefen cikinta, ga kuma jinin da ke zuba a jikinta. Abin da ya ɗaure mai kai shine ko kaɗan wutar bata taɓa ta ba, hasali ma shine ya fi shan wahala a cikin gobara. Abin da ya daɗa birkita mishi lissafi shine yadda Asal ɗin ta farka kamar sabuwar mahaukaciya, da kuma yadda doctor suka tabbatar musu ta yi losing memory ɗinta, yanzu komai ya dawo mata sabo. Miƙewa ya zauna yana sauke kallon shi ya ɗora akan fuskar Ammi da Anti. Sai ya tsira musu idanu yana kallon yadda suke wani iri gaba ɗaya ba tare da nutsuwarsu ba. A gefen gado suka zauna, ya kalli Ammi ya ce, "Ya jikin Asal?" Hawaye masu zafi suka zo mata, ta ce, "Da sauƙi alhamdulillah, ya naka jikin? Ni kuma ai na warware." Anti ta ce, "Allah ya baku lafiya, ya kiyaye faruwar na gaba." Amin kawai ya ce, ya ci gaba da kallon Aminsa cike da tausayawa. Sau ɗaya na zuwa asibiti, sai dai ko da wasa ban shiga inda ya Hakim yake ba. Bare na mishi ya jiki. Ammi ce kawai na lura da hakan, amma bata ce min komai ba. Sai dai lamarin bai mata daɗi ba ƙwarai da gaske. Ranar da aka sallame shi ina falon Gwaggo, na miƙe akan doguwar kujera ina waya da Al'amin, kasancewar ba kowa a fat ɗin. A bakin ƙofa ya tsaya yana kallon falon. Gani na yasa tamkar ya fasa shigowa, domin shi ma baya son haɗa idanuwa da ni ko kuma ya haɗu da ni. Sai da ya ɗaga kai sama sannan ya shigo tare da yin sallama wacce idan baka yi da gaske ba za ka ji ba. Muryarsa ta sa na ƙara haɗa rai sosai na kashewar tare da kifa kaina a cikin kujera. Ina jin wani abu na taso min. Cikin takunsa mai saka mara jin magana da tsuwa ya shigo, yana ɗan dube-dube ko zai ga Gwaggo. Kicin ya fara shiga ya wuce ɗaki, nan ma ba ta nan. Ɗakin sa ya shiga ya zauna tare da buga uban tagumi, domin abubuwan da ke kanshi sun mishi yawa. Ga matsalar gida, ga matsalar convocation ɗinsu da ke gabatowa nan da lokaci kaɗan. Yunwa yake ji mara misaltuwa. Sai ya miƙe fito falon har yanzu ina kwance. Sai da fitowar shi ta sa na miƙe ƙafafuwana na harɗewa na fita daga falon. Kicin ya shiga bai tare da komai ba. Sai ya shiga store ya ɗauko Indomie guda biyu zai dafa. Muryar Gwaggo tana cewa, "Fashion, kai ne a kicin?" Yace, "Eh, yunwa nake ji kuma na ga ba kowa a gidan." Tace, "A'a, ga Sultana a tsakar gida, bari in kira ta." Ba tare da ta ce komai ba ta fita. Shi kuma ya ci gaba da dafawa domin ko ta dafa ba ci zai ba. Ina zaune a cikin kujera ta tsugunno ta same ni. "Sannu babban mara kirki. Wallahi ki kiyaye ni a cikin gidan nan, kina kallo yayan ku ba lafiya, amma kika kasa dafa mishi Indomie. Ko ba yanzu na ga fitowar ki ba daga ɓangaren nawa." Ban ce mata komai ba, na haɗa rai. Dan ina jin haushi mara saltuwa kamar ba zan miƙe ba. Na tashi na bi bayan ta muka shiga kicin ɗin. Lokacin har ya zuba Indomie tana da ruwa. Gwaggo ta ce, "Koma ka zauna ta ƙarasa." Ya ce, "A zan iya." Abin da ya faɗa kenan. A raina na ce ka yi ma kanka gwaninta, don wallahi da ba za ta ciwu ba in dai ni na dafa. Da ƙaramin murmushi na bar kicin ɗin, Gwaggo na bi na da rakiyar idanu. Tagumi tai tana kallon ya Hakim yana cin abinci. Sai da ya ga matar sannan ya ce mata, "Lafiya kuwa?" Ta ce, "Ina kuwa lafiya, ni fa abubuwan nan sun fara ɗaure min kai." Ya ce, "Ni ma haka, amma insha Allahu zan fara bincike a kai." Ta ce, "Abin da nake tunani kenan." Ta ce, "Sai dai kai kaɗai na faɗa ma." Ya ce, "Daga yau ki zama jina da kuma ganina a cikin gidan nan. Ya zama da na san dukkanin abin da ke faruwa, wanda kika ɗauka mai amfani da kuma wanda kike tunanin ba shi da amfani. Gobe insha Allahu zan koma school saboda weekend ɗin nan za mu yi convocation. A cikin kwanakin nan da zan yi bana nan zan riƙa kiran ki kina faɗa min abubuwa." Cike da farin ciki tace, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Insha Allah komai zai bayyana." Misalin ƙarfe 9 na dare su Ammi suka dawo. Ta kallon tausayi na bi Asal, ganin duk ta rame ta zama wata daban. A wuri ɗaya ta makure tana kallon mu tamkar yau ce rana ta farko da ta fara ganin mu. Kusa da ita na je na zauna tare da riƙo hannunta muka shiga ɗakin Goggo muka zauna. Hakan ya sa ta zauna comfortably kasancewa idanuwa da suka ragu a kanta. Na ce, "Ya jikin?" Tamkar ba za ta amsa ba ta ce, "Lafiya, wace ce ke?" Na saki murmushi mai ƙayatarwa sannan na ce, "Ni ce Elbi Sulta ɗinki Sultana." Bata ce komai ba sai kallon da ta ci gaba da yi na tsawon lokaci. Muna zaune ya Hakim ya shigo.
Turarensa mai daɗin ƙamshi yasa na fahimci shigowarsa. Na saukar da kaina ba tare da na ɗago ba. Gani na yasa shi tsayawa cak yana kallon mu ya fi minti 3, sannan shigo tare da tsayawa a kusa da ƙofa, wanda hakan ya mun zafi sosai. Hankali na ya fara tashi. Na rasa idan zan saka kaina na ji daɗi. Miƙewa na ji Asal ta riƙo hannuna tana girgiza min kai alamar kar na tafi. Sai hankali na ya rabu gida biyu. Ina son barin ɗakin kuma bana son ɓata wa Asal rai. Sai dai adadin tsayar da nake mishi ta rinjayi son Amal a gare ni. Ba tare da na ce komai ba na rufe hannuna da nata, sannan na raɓa ta gefen shi na wuce. Kamar jira take in fita. Hawaye masu zafi suka fara zubo mata. Da sauri ya zauna kusa da ita ya rungume ta tsam a jikin shi. Sorry dear, ina tare da ke, me kike so? Faɗa min duk abin da kike so. Ta dabaru daban-daban ta daina kuka. Sai da ya tabbatar ta sha maganin ta, sannan ya bar ɗakin yana tunani kala daban-daban. A ɗaya fat ɗin da ke jikin na mami, Ami suka koma kafin a gyara fat ɗinta. Washe gari, ƙarfe 10 na safe ya Hakim ya gama shiryawa. Muna ɗakin gaggani da Asal lokacin muna bacci ya shigo. Ya tsaya yana kallon Asal cike da tsantsar tausayi, ya rubuta short note ya ajiye a ƙarƙashin filanta. Ya fice daga ɗakin bayan ya bar mana ƙamshin turarensa mai daɗin gaske. Bayan addu'o'i masu yawan gaske daga baki 'yan gidanmu ya tafi. Zuciyar shi na raya mishi abubuwa da dama. Sai bayan tafiyar shi muka farka a bacci. Zuciya ta fes, babu ɗigon baƙin ciki ko kaɗan. Sai na ji iskar gidan ta ƙaru, ga wani freedom da zuciyata ta samu. Har wani faɗi na ga gidan ya ƙara. Na saki murmushin jin daɗi. Ta ce lallai yau kina cikin farin ciki, me ya faru? Babu kunya na ce tafiyar ya Hakim mana. Ya biya takura mutane a cikin gida. Na faɗa duk da babu ruwan shi da harkar kowa, musamman ma ni da baya shiga cikin sabgata. Ko da Goggo ce ta sa shi. Da mamaki Goggo ta ce lamarin ki ya shahara. To bari ki ji, ba za ki taɓa samun miji kamar shi ba. Ai Hakim ya farfin ki, ya wuce ajin ki. Shi ne kika ɗauka kayan tsana kika ɗora mishi. Mai zai yi da ke? Cike da takaici ya ce Allah ya tsare ni kuma za ki ga wanda zan kawo muku. Hakim ɗin me? Ai ni maganar shi ma tashin zuciya take sa ni. Yau ina cikin farin ciki, kada ki ɓata min rai da maganar ki. Ina gama faɗin haka na waiwaya baya ina amsa sallamar Aliyu. Ya zauna kusa da Goggo yana faɗin sanu da hutawa. Fira ake? Ta ce wani fira, rashin kunya take mun. Ko ubanta Isu bai sai daga mun murya ba. Bari uwarsa Fatima. Zan yi maganin iyayenki su kuma su yi maganin ki. Dan kin mun kaɗan. Dariya ce ta ce ma Ali ya ce ai haƙuri. Goggo ta ce kai asuwa. Ya ce ni a jikanki da kika fi so a cikin gaba ɗaya jikokinki. Murmushi ta ce ina mama? Jiya ta zo ina bayan gida, kafin na fito kuma ta wuce. Ya ce na baro ta tana breakfast, amma na ta ce anjima za ta shigo. Kallon Ali ne wanda ya buristan tamkar bai ga halitta a wurin ba. Ni ne na ce ba faɗa me ya kawo gaba? Goggo ta ce mugun halinki mana shi ya kawo gabar. Shiru Ali ya bai ce komai ba domin tsananin haushin da yake ji a duk lokacin da ya tuno message ɗin Al'amin. Kwarai bana jin daɗin lamarin ni da Aliyu nake. Na faɗa hakan duk dan yayi magana. Shiru ya yana kallon Goggo wacce ke watsa min harara ya ce ranar Saturday convocation ɗin yaya Hakim, wani shirye-shirye kamata mu daga ɓangaren mu na ƙannen shi? Goggo ta ce an baka wuƙa da nama. A lokacin na ji haushinsa sosai, sai na miƙe na shige ɗakin Goggo na kwanta. Ƙarar waya ta yasa na miƙe zaune, sanin Al'amin ne mai kira ce Beauty barka da yamma. Ƙayataccen murmushi na saki wanda ya bayyana fararen haƙorana. Abinda na daɗe ban yi ba kuma ban ga kowa ba. Al'amin da Ummu sai baba ne kawai suka san da zaman shi. Soyayya mai narkar da zuciya da nuna ɗin ni wata ce a cikin rayuwarsa yake gwada min. Ni ma ban yi ƙasa akwai ba nake jiyar da shi kalamai masu sanyaya zuciya kamar yadda firiza ke sanyaya ruwan zafi. Soyayya muke gwada wa junanmu mai tsawon gaske wacce ba mu haɗa ta da kowa ba. Hakan ya sa shi cewa Beauty, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Kin zama fitilar da ke haska baƙaƙen dare. Kin zamto garkuwa a gare ni mai kare daga faɗawa cikin garar rayuwa. Beauty, ke ce rayuwata. Don haka ki riƙe ni da kyau. Na yi karance-karance na books ɗin soyayya da dama. Na karanta Beauty and the Beast, na karanta Romeo and Juliet, na karanta tarihin Laila da Majnun. Sai dai ban taɓa cin karo da irin soyayya da Al'amin ba, wacce Allah ya haɗa lokacin da ba mu zato ba, ba mu tsammani ba. Ko dan jininsa da ke yawo a jikina ne ya ƙarfafa shaƙuwar mu da ƙaunar mu har ta kai yanzu bana iya ɓoye ƙaunar shi wacce ta yi min kamun karen mahaukaciya, wacce nake ganin ta ishe ni komai na rayuwar duniya. Misalin ƙarfe 8:30 na dare ya gama shirinsa cikin wani black jeans da white top na kamfanin Mark. Tsintsiya hannun shi ɗaure da agogo mai matuƙar tsada, yayin da idanuwan shi ke maƙale cikin wani gilashi mai kyan gaske. Duk inda kake neman matashin saurayi mai ji da kanshi kuma da ƙwalisa, to Hakim ya wuce wurin. Driving yake a nutse isa sabon supermarket ɗin da aka buɗe a tsakiyar garin Kaduna. Package ɗin shi yayi daidai da fitowar wata budurwa wacce akalla za ta yi shekaru 19 a duniya. Tun daga nesa take ƙwara mishi kallon cike da tsantsar burgewa, yayin da shi ma ya samu kanshi da kallon yarinya a ran shi yake ji ta kwanta mishi abin da bai taɓa ji ga wata mace ba.
Wuce juna suka yayin da budurwar ta ke addu'ar samun gurbi a cikin zuciyarsu. Fitowar abokin shi Faruk ne ya sa shi sakin baki cike da mamaki ya ce, "Faruk." Faruk ya ce, "Hakim, kai ne nake gani kuwa?" Runguma juna suka yi cike da jin daɗi. Faruk ya ce, "Ashe kana garin nan, shi ne ba mu taɓa haɗuwa ba?" Sai da ya gyara tsayuwarsa na ya ce, "Eh mana, ka manta NDA nake yi? Ya bayan rabuwa?" Ya ce, "Alhamdulillah," cike da burgewa. Yarinya ta zo dab da su ta ce, "Ina yini?" "Lafiya ƙalau," Hakim ya ce yana kallon ta. Faruk ya ce, "Ga ƙanwata Hikima." Hakim ya ce, "Nice to meet you." Ya waiwaya ya ce, "Ga abokina Hakim wanda nake baki labari." Ta sunkuyar da kai sai ta ce, "Masha Allah." Shi kuma Hakim ya ƙara kallon ta cike da burgewa domin ƙwarai Hikima ta kwanta mishi, musamman da ya ganta sanye da fly dogon riga cikin mutunci, kuma ta kasance ƙanwar abokinsa wanda ya yarda da nagartar shi. Exchanging number suka yi sannan shiga mall ɗin, su kuma suka wuce gida. Kwanciyar kinkine na kallon ƙofar ɗakin shi. Tunani yake akan abubuwan da ke faruwa a gidansu masu matuƙar alamar tambaya. Sai kuma a hankali tunanin Hikima ya gangaro ya samu wurin zama daram a birnin zuciyar shi. Hakika yau ce rana ta farko da ya ji son mace ya kama zuciyarsa lokacin da bai yi zato da tsammani, lokaci ɗaya ba tare da zuciyar shi ta yi shawara da shi ba. Ya lamshe idanu yana tuno siffofinta. Ga ta da kyau, daidai misali irin wanda yake so. Ga ta creamy color ce, ba fara ba, sannan tana da matsakaicin tsawo. Dogon hancinta ya dace da doguwar fuskarta, ɗan ƙaramin bakinta mai kyan duba. Ga ta siririya sosai irin macen da yake muradi. So yake ya kira ta ya ji ya suka je gida, kasancewarsa mai tsananin damuwa da halin da masoya ke ciki. Bai kasa a gwiwa ba ya kira Faruk. Gaisa suka ƙara yi sosai sannan ya ƙara maganar da mai rigatu Hikima. Da ɗan mamaki furucin Hakim ce, "Za ta ji insha Allah." Suna sallama ya ajiye wayar yana furzar da zazzafar iska. A ce aka so ke kai kawo a tsakankanin zuciyoyi mabambanta, da ƙarshe sai ya samu zuciyar da zai gina. Tabbas ba zai ma kanshi ƙarya ba, domin soyayyar Hikima ce ta shige sa shiga mai tsanani. Kamar yadda Hakim yayi nutso cikin tunanin Hikima, haka Aliyu yayi zurfi a cikin soyayyar Sultana da kuma tunaninta, wanda baya barin zuciyarsa ta huta ko kaɗan. Ya miƙe zaune yana jin zuciyar shi na suya a duk lokacin da ya tuno da message ɗin Al'amin. Har yaushe Sultana ta fara soyayya bai fara ba sai lokacin da ta yi nutso a kogin soyayyar Al'amin. Ga soyayyarta da ta yi mishi kamin karen mahaukaciya wacce ba zai iya fisalta ta ba, wacce ya ɗauki tsawon lokaci yana rainonta, yana jiran lokacin da zai bayyana mata. Ya rasa idanuwan shi, zuciyar shi na ba shawara wacce yake gani daidai ce a halin da yake ciki. A hankali ya buɗe idanuwan shi wanda suka mishi matuƙar nauyi. Bayan ya rasa nasaba da gajiyar da ya kwaso jiya na shirye-shiryen graduation da kuma passing out ɗinsu da za a yi the next day. Lamshe idanun tare da miƙewa zaune yana jin wani feeling na addabar zuciyar shi. Wasu ya nemi damuwar da ke damun shi rasa a wannan lokaci. Ƙaramin murmushi ya saki sanda ya tuno wayarsu da Hikima a daren jiya. Yadda ta ƙi yadda ta yi mishi magana ne ya burge shi. Haƙiƙa yana son mace mai class wacce take aiwatar da lamuranta cike da tsari da kuma lissafi, wacce take magana ɗaya ɗaya tamkar ba za ta yi ba, wacce murmushinta zai zamto tamkar sabon abu a wurinsa da yake muradin gani a kowace daƙiƙa na cikin rayuwar shi. Ga uwa uba salon maganarta wadda ta tsaya cak a birnin zuciyar shi. Yadda ta lanƙwashe harshe da kuma yadda ta yi magana a taƙaice ya kuma burge shi. Hakika yarinya ta ɗau qualities ɗin da yake muradi game da ƴa mace. Gaisuwarsa ce ta zamto tamkar zinare ko kuma sinadarin zinare mai walƙiya a zuciyarsa a koda yaushe. Ya girgiza kai sannan ya sauka daga gadon yana mamakin kanshi. Is he really Hakim? Mai dakewa da ɗaura fuska, mara shiga sabgar mutane bare yayi tunanin su. Sai gashi tunanin Hikima ya zamto abu na farko a cikin ran shi. Toilet ya shiga ya watsa ruwa, still tunanin Hikima na gusar zuciyarsa. Yana bege da kuma muradin jin voice ɗinta wanda ya sa shi kallon kanshi a mirror yana karantar kanshi. Sai da kanshi ya bawa kanshi mamaki domin tunanin Hikima ya sanya annurin fuskar shi bayyana. Cikin wani sky blue jeans da riga fara ya shirya yayi bala'in kyau, kasancewa Hakim na cikin jerin maza masu kyan gaske. Ga size wanda kowace mace ke da burin samu. Yana cikin fesa turare da shigowar kira. Sai da ya gama fesa sannan ya kalli wayar yana sakin ƙaramin murmushi. Ganin sunan Ami ya bayyana akan screen ɗin. Ya ɗaga ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, jannatin duniya. Barka da warhaka." Ta ɗaya ɓangaren ta lumshe idanu tana jin daɗin kalamansa ta ce, "Tare da kai ɗan albarka, fatan kana lafiya." Zama ya a gefen gado yana kallon dogon hannayen shi ce, "Lafiya ƙalau, fatan kowa na lafiya, ya asalta ƙara ji da jiki?" "Da sauƙi alhamdulillah. Dama akan maganar zuwa mu ne gobe insha Allah." Cewa Armi tana kallon Daddy wanda da alama shi ya sa ta. Ta ce, "Gaba ɗaya za mu zo, so nake better preparation, sannan akwai maganar da nake so mu yi game da Daddy." Ta ci gaba, "Na san abin da ya faru ba abu ne mai sauƙi da za mu manta nan kusa ba. Kasancewar sa yadda muka rasa abubuwa masu yawa a cikin gobarar da ta faru, ke har da maƙudan kuɗin sa, ga kuma jarabtar ciwon asal da Allah ya kaddara, ga rasuwar Nuram Wacce har yanzu take kafa sabon gurbi a cikin zuciyarmu. Amma Daddy ya manta da cewa Allah ne ya halicci Nura ta sanadiyan ba tare da sanin ba. Ya albarkace mu da shi kuma ya kaddara ba mai tsawon rai ba ne. Sannan Allah ne ya ba shi dukiya a lokacin da ba mu zato ba, ba mu tsammani ba. Ya azurta shi a lokaci ɗaya. Me dalilin Daddy na rashin yarda da wannan kaddara? Bayan Allah Subhanahu wataala da kanshi ya ce ku yi haƙuri, mutum baya alkhairi ya lalace, haka baya shar ya gama da duniya lafiya. Don haka wannan magana ce za ta zama first thing da za mu tattauna akai muna dawowa gida insha Allah. Ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke ya ce, gaskiya abin da kika faɗa, kuma insha Allah zan zauna da Daddy kuma zan yi supporting ɗin shi 100%. Zan ci gaba da taimaka masa a kasuwancinsa da nawa wanda ya daɗe yana min, kuma insha Allah zai yi alfahari da ni. Don ba zan taɓa samun hutu ba har sai ya yaye mishi damuwar shi da yardar Ubangiji. Hawayen farin ciki ne suka zubo mu. Ammi ta ce, Allah ya tabbatar da hakan, sannan ya ba mu haƙuri da kuma juriya akan duk wani abu. Ya ce yana kallon gefe duk da tunanin Hikima da ke damunsa, sai ya samu kanshi da kasa kiransa a lokacin. Ta ɓangaren Hikima kawana ce tana miƙa godiyarta ga Allah da ya sanya soyayyarta da kuma ƙaunarta a cikin zuciyar managartaccen bawan shi, mai taka tsantsan da dukkan lamuran rayuwar shi, mai kirki, mai biyayya ga iyaye, wanda ya san mutunci da kuma darajar mace. A cikin kwana ɗaya da bayyana mata sirrin da ke ran shi, ya sa gaba ɗaya ta rasa nutsuwarta saboda farin ciki, wanda sai da Ummi mahaifiyarsu ta fahimci hakan. Suna zaune kan dining, kowa na cin abinci, banda ita da ta ƙura wuri ɗaya ido tana sakin murmushi mai ƙayatarwa. Ummi ta ce, sannu Hikima, kin kyauta. Kallon Ummi ta tana jin matuƙar nayin ta ce, da nai me? Tunani mana, faɗa min tunanin me kike yi? Cewar Ummi tana fahimtar yanayin ƴar tata. Ya Umar yana ƙunshe dariya, ta rasa inda za ta sa kanta domin bata saba yi wa Ummi ƙarya ba. Komai nata ta sani, sai dai tana jin nauyin faɗa mata wannan maganar. Umar ya ce, na faɗa? Ya rugo mata tambayar, sai ta maraye da fuska kamar za ta saki kuka. Ta miƙe da sauri ta koma ɗaki. Dan har Umar ya sanar Ummi, kunya ce sosai ta kama ta kamar ta buɗe ƙasa ta shige. Shigar ta yi a ɗaki ya daidai da shigowar kiran Hakim, sai ta datse ƙofa sannan ta ɗaga. Salamu alaikum. Ita ce ta ce cikin voice ɗinta mai masifar zaƙi da daɗin sauraro. Ya ce, ke ma amincin Allah ya tabbata a gare ki. Bata ce komai ba sai mawasa take da in yatsun hannunta. Ya kuma faɗin, fatan kina lafiya, ya mutan gidan? Jimtai na sakaninta na ta ce, kowa lafiya. Sai ta ɗan ja maganar sannan ta ci gaba, ya naku mutan gidan? Ya ce duk suna lafiya. Shine ya ƙara cewa, jiya na bayyana miki sirrin da ke raina kuma na faɗa miki komai game da ni da kuma gidanmu. Ta ce a'a, baka gama ba. Sauran cousin ɗinka da kace zaka faɗa min sunan su. Yayi murmushin jin daɗi sannan ya ce, kamar yadda na faɗa miki, babana shine babba, ɗan goggo, sai Baba Yusuf mahaifin Sultana, mara kunyar gidanmu kenan, sai ƙanwata Amal. Katse shi dai da faɗin, I would like to know more about her. Shiru yayi na wani lokaci sannan ya ce, with time. Yana jinjina maganar kuma ya faɗa ne kawai ba don zai aikata ba. Ya ci gaba da faɗin, sai Anti Maryam, maman Sunusi, sai Abba Ahmad baban su Aliyu, sannan Anti Salma wacce ba a daɗe da yin bikinta ba. Ta saki ƙayataccen murmushin daɗi da ratsa lungu da kuma saƙonnin zuciyarta. Tana jin son Hakim na shigar ta babu wasa. Tabbata yadda da cewa love is everything. Tabbas dacen masoyi na hakika babbar sa'a ce a rayuwa. Allah ya bar mu da masoyanmu. To masu sauraro, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Guguwar Zamani, wallafar Zainab Yusuf. Mu kasance a cikin shirin na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.